Mata biyu marigayi Buhari ya taɓa aure a tsawon shekaru 83 da ya yi a duniya. A shekarar 1971 ya auri Safinatu Buhari, wanda auren nasu ya ɗore har zuwa 1988. Daga bisani a shekarar 1989 ya auri Aisha Buhari, wadda suka zauna har zuwa rayuwarsa. Allah ya albarkace shi da 'ya'ya 10, waɗanda aka fi sani a cikinsu akwai Yusuf da Zahra Buhari. A fannin shugabanci, Muhammadu Buhari ya mulki Najeriya a mulkin soja. Daga 31 ga watan Disambar 1983 an yi masa juyin mulki a ranar 27 ga watan Agusta na 1985. Daga bisani ya tsaya takarar shugabancin ƙasar har sau uku. A cikin na huɗu ne Allah ya bashi nasara a 2015. Ya shafe wa'adin mulki biyu na shekaru 8 kan karagar mulki. Kafin zamansa shugaban ƙasa, Buhari ya riƙe manyan muƙamai guda tara a ƙasar. Mafi yawan muƙaman na da alaƙa da rundunar soji da kuma harkar sarrafa man fetur. Duk da riƙe waɗannan manyan muƙamai masu tasiri, Buhari bai taɓa fuskantar zargin cin hanci da rashawa ba a tarihin aikinsa. Ya samo manyan lambobin yabo a lokacin aikin soja. Da wani ayyukan alheri za ku fi tunawa da marigayi Buhari?
DW Hausa.